Burin da suke da shi na karya arewa, tunda an yi yaƙi, an yi kashe-kashe, an yi waye, arewa na nan bata yi, bata koma yadda ake so ta koma ba. To bari a karya manoma. Na ce yanzu manoman da suka yi noman shekarar da ta wuce, inda ka noma buhu 10, in yanzu an karya amfanin gona, ka sai taki 40,000, buhun masaranka ya dawo 30,000 ko ƙasa da 30,000. Baɗi in za ka sai taki sai ka sai da buhu 2 na masara. At least yadda ka sai iya noma buhu 10, yanzu buhu 5 za ka noma a wannan gurin. Sai ta shiru, eh.
Wato Wato abin da ke faruwa, kaga tun lokacin Buhari suka fara karya manoma da ƙarya.
Gaskiya ne.
Suka dinka ƙarya. Sai ka ga an yi dalar shinkafa, amma ba komai a cikin, katako ne a ciki.
Katako.
Katako suka dinka saka. Ai duk daga baya mun gani. Za ka ga an yi dala irin kamar yadda ake dalar gyaɗa da a Kano. Sai a ce an yi faɗi an samu shinkafa. Ƙarya duk suka dinka yi. Idan gwamnati yanzu sharrin da suka yi, sun ce za su dinka shigo da faɗi, wato ɗanyen shinkafa ta cikin kwansanta.
Ok, maimakon irin wanda muke noma a nan.
Yawwa, maimakon wadda za mu noma a nan. Ka gane? Manoma su kai wa su BUA, su Dangote, su wane ne, su je su gyara, su parboiling su gyara. Yanzu sai aka ce manoman kwata-kwata an cire su. Ka gane? An cire su, sai dai wato faɗi ɗin ma, wato ɗanyen shinkafar, yanzu an ba da izinin a shigo da ita. To ka gani, mutum miliyan nawa ne? Mu misali in ka ɗauki arewa, in ka kasa arewa kashi uku, kashi biyu daga cikin uku manoma ne.
Gaskiya ne.
To manoman nan, abin da gwamnati ya kamata ta yi shine na farko su karyar da kuɗin taki.
Yauwa, gaskiya ne.
Na biyu, su ba da kayan amfanin gona, wato seedlings, da sauƙi.
Gaskiya ne.
Na uku, a tallafa musu da traktoci yadda duk duniya haka ake yi.
Gaskiya ne.
Ka gane? Na uku kuma muhim, a karyar da kuɗin mai yanda za su iya ɗauko kayansu daga ƙauyuka ba tare da sun lalace ba a cikin sauƙi.
Gaskiya ne.
Yanzu ka gani, in ka gama noman, kafin ka ga taki bala'i, ba za ka iya ba.
Ba za ka iya ba.
Kayan noma, kamar yanzu ni ina noma, a ce misali za a yi maka haro, sai ka biya kowane hekta ɗaya sai ka biya 90,000. 90,000 ko 70,000, ya danganta da a hekta ɗaya, ya danganta kuma da garin, iya zone ɗin, iya tsadar kaya.
Iya tsadar kaya.
To wannan abu ya kamata kai wa tallafi.
Gaskiya ne.
Idan kai tallafi, to abinci automatically zai sauko.
Gaskiya ne.
To amma ba kai haka ba, ka ƙara kuɗin mai, ka ƙara kuɗin haraji, ka ƙara kuɗin duk wani abu, kuɗin waya, kuɗin safara.
Na safara, eh.
Duk komai ka ƙara. Kuma ka buɗe boda, ka samu jigajigan waɗanda kai da su kun haɗa baki an fidda daloli. Ai faɗi ɗin da za a siya ma da daloli za a siya.
Subhanallah.
Of course. So kaga kenan dala, naira za ta daɗa faɗuwa.
Dole.
Kaya za su daɗa tsada. Idan waɗannan waɗanda ake kira Shylocks, wato Shylock a turanci shine wato azzalumin ɗan kasuwa.
Gaskiya ne.
Wanda yake ci daga jinin al'umma. Sai aka ɗebi kaɗan daga cikinsu waɗanda suke kullum tare suke da kowane shugaban ƙasa da kowace gwamnati.
Gaskiya ne.
Sai a ba su concessions, a ce ba za ku biya custom ba, a ce dalar ma an ba ku a farashi kaza kaza. To in aka ba su, sai su fita da shi. In suka fita da shi, su siyo kaya da arha. To by the time suka zo nan, suka zo misali da faɗi ɗinsu na shinkafa, ko kuma suka zo da masararsu, kaga ta shigo musu da arha.
Sosai.
Saboda gwamnati ta karyar musu ma da dala. Ka gane? To kuma ka samu raba ake. To in suka shigo da shi, suka shigo da manyan factories ɗinsu, kaga kenan kuma an kashe waɗannan 'yan kasuwa a lokacin, kuma ɗan Najeriya zai gane kuransa.
Wallahi.
Dan za su sa farashin da sai abin da suka ga dama.
Subhanallah.
Ina so ka faɗa min, yau farashin siga ya sauko? Bai sauko ba. Farashin spaghetti ya ɗan sauko kaɗan. Amma duk yawanci gero, ni dai a shekaran jiya abin da na sai gero 63,000. 63,000 na sai buhu.
To shin shi ma geron da dawa duk shigo mana da su za a yi? To idan ka shigo da su, kashi uku, kashi biyu daga cikin kashi uku na al'umma arewa sun zama ba su da sana'a. To wa ka taimaka?
Kanka kawai ka taimaka, saboda su ba a taimake su ba kuma ga masana'antu da da.
To kuma tsaya faɗa maka. Kuma za a karya masana'antar, dan ba kowa ne zai iya shigo da faɗi din ba, sai waɗannan tsirari waɗanda gwamnati daman su 'yan gwamnati ne, duk abin da suke na gwamnati ne, duk abin da suke karnukan farautar shugaban ƙasar da yake ci ne a wannan lokacin, haka suke. Kowa ya san su, Shylocks. An wayi gari fa a Kano za ka je mutumin da ya sayar da siga ya koma ya saye sigansa, in azumi ya zo ya ƙara kuɗin siga, ya sake mayarwa singa inda ya sayi, inda suka siya a gurinsa. Duk fa ana yin wannan abu a Kano. To saboda haka mu Tinubu ko kaɗan bai taimake mu ba. In Tinubu yana so a taimaka wa 'yan arewa, a karyar da farashin ya ake kiransa, taki.
Taki yau.
Kamar yadda Jonathan ya dinga taki a lokacin Jonathan kana siyansa 3,000.
3,000.
Za a kai maka shi har gona. Aka waye gari ya kai 20,000, har 30,000 da wani.
Har 40,000 wani ta buhun taki ya.
To dan me? Tsayan faɗa maka abin da ke America. America dai ita ce ƙarshen jari hujja. To America manomansu suna samun tallafi. Yanda shukar da America take yi, misali in ka ɗau wannan alkama. Alkama billions of tons suke yi a shekara. Idan suka yi, gwamnati ta sa tallafi akan dukkan abin da suka noma. Gwamnati ta sai, idan ta saye ta karyar, ɗan kasuwa a gurin gwamnati zai je ya sayar abincin da aka karya. Sauran abincin a teku suke zub da shi don kada farashin abincin ya sauka. Shi ne dai ƙarshen jari hujja.
Shi ne ƙarshen jari hujja.
A Ingila, doka a Ingila ta hana mutum ya kwana da yunwa. A Ingila nan da nake faɗa maka. Saboda haka abin da ke faruwa shine wannan za a baka coupon. Coupon ake baka, ba za a baka kuɗi ba. Za ka je ka yi rajista idan baka da sana'a. Za ka je ka yi rajista a baka coupon. Za ka je da coupon ɗinka inda gwamnati take dafa mutane abinci. Za a baka, ka ba da coupon ɗinka, daman gwamnati ta baka. Ka ba da coupon ɗinka a baka abincin safe. Ka je a baka abincin dare. A dokance an hana mutum ya kwana a titi a Ingila. Gwamnati council flats, councilor ne yake ginawa. To nan kun zo councilor, council flats sunansu.
Kansila.
Sunansu council flats. Councilor ne yake gina. A dokance Ingila ba a yadda ka kwana da yunwa ba, a dokance ba a yadda ka kwana a titi ba. Su da kansu suka sun fi son kwanan titin saboda a nan za su ta iya shegen su. Dole ake sa 'yan sanda suna kama su, suna turmutsa su cikin gidaje. To nan sai ka ga, to gwamnati mai take maka?
Ba komai.
Gwamnati fa, kada wani a cikin gwamnati ko shugaban kasa ko sanata ko wa ya ɗauka wai taimaka al'umma yake ba. Hakkinsu ne, kuɗinsu ne, dukiyarsu ce.
Wallahi. Sosai kuwa.
Dukiyarsu ce. Dan me a mutum da dukiyarsa da kai ka dinka neman ya baka amanar dukiyar, ka karɓa wani da ƙarfin tsiya, ka karɓa amana, ka zo ka dafa Qur'ani ko Bible ko mami ka yarda da shi, ka ce za ka yi musu adalci ba tare da nuna bambanci ba, amma kuka zo kuna kantar wannan tsiya. Ubangiji Allah, abin da suke wa ƙasar nan, Allah kai musu dan kaɗai da Allah, dan tsarkin mulkin ka, dan kiyayyarka da azzalumai, Allah ka halaka azzaluman Najeriya.
Albarkar wannan watan na Ramadan.
Amin.
Ku dinga canza. To yanzu waɗannan manoman da aka hana su aiki, da aka karya su, a faɗa mun inda za a sa su.
Ƙara saka ƙasa a damuwa ne kawai.
To.
Ƙara jawo ma ƙasa masu.
To